Jama'a, assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar, kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya, wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Na farko sun ce shaye-shaye na sanya natsuwar zuciya da ƙauracewa tunani, yana sanya basira, sannan kuma yana bayar da ƙwarin gwiwar ɗaukar fansa ko yin wasu abubuwa na jarumta. So nake na manta da tuna inna da yaya Atika cikin ƙunar zuciya, na rasa turbar da za ta sada ni da wannan mantuwar, kamar yadda Malam Musaddiq ya kasa ɓacewa daga idona, bare na sami natsuwar zuciyar da nake nemar wa kaina. Waɗannan dalilan suka sa kullum wutan neman fansa ke ruruwa a cikin zuciyata, cike da rashin hikimar hanyar da zan bi na ɗauki fansar. Rana guda a majalisa na sanar da su gobe su shirya, za su ƙaddamar da ni a matsayin sabon ɗan ƙwaya, sannan kuma ni komai nawa daban ne, ba da koyo zan fara ba, ta kan gwanaye zan fara. Aka dinga munnan rejista ta tun ma kafin goben, kowa yana shan alwashin shi zai bayar da gudunmuwar kayan caji. Haka kuwa aka yi, washe gari aka canza nahiya, wato waje na musamman don a gabatar da ni, sannan a ƙaddamar da ni a maimakon wajen gyaran babur ɗin Lawan Suweto. Mu biyar ne a nahiyar: Kabiru Suweto, Narimi, Nura Aljan, sai ni Gwani na cikon biyar. A cikin su hudun nan kowanne da abin da ya fi ƙwarewa a shaye-shaye, kamar yadda kowanne da dalilin fara shaye-shayensa. Suweto tsohon direba da karen mota ne. Ya faɗa harkar shaye-shaye ne ta dalilin sana'ar tuƙin mota domin a yi aiki garau ko kuma a nuna wa fasinja halin ɗiba albarka in sun kawo wargi. Illa shaye-shayensa ta fito fili ne a sanadiyar salwantar da motocin da ake bashi ta hanyar yin hatsari ko kuma ya shaye mankas a samu wani ya sace abin hawan. Wannan yasa ya rasa mai bashi ɗanin motar ma, da yake kuma mutum ne mai kai, sai kawai ya kafa sana'ar bugun iska da gyaran mashina a nan titin jami'a, kasancewar akwai keɓaɓɓen waje a gefensa, sai wajen nasa ya zama matattarar tayar da hazo, yadda idan za a tashi shiga jimare mai nauyi sai a haye kan wajen, in kuma mara nauyi ne wajen nasa ma ya isa. Shi Suweto ya fi ƙwarewa da shan kayan hayaƙi. Kabiru ya fara shaye-shayensa ta dalilin rashin aikin yi da karatu, wannan yasa ya fara bin 'yan jagaliyar siyasa, shi kuma duk wani kayan maye mai arha yana tare da su. Nura Aljan tsohon gardi ne wanda aka kawo karatu daga ƙauye, ya fada shaye-shaye ta dalilin zaman baranci da ya a wani gida. Aka yi katari babban yaron gidan da ya dawo daga ƙasar Turai kasurgumin mashayin barasa da hoda iblis ne, shine ya koyar da Aljan shan kayan maye irin wanda yake sha a lokacin, saboda ya manta da wata yarinya da suka yi soyayya a lokacin, aka hana shi yarinyar saboda shi gardi ne. TJ sunan yaron gidan, shine yake ba shi kayan maye, tare da nasihar da har yau Nura Aljan yana yi wa duk wani mai son fara shan kayan maye ta cewa ka aboci waɗannan abubuwa, za su mantar da kai kowace irin damuwa. Asalin waɗannan kalmomi furucin TJ ne, amma yanzu sun zama na Nura Aljan. To tun daga sannan shi ma ya hau network ɗin maye, yana kuma haɗawa da allura da magungunan tari. Narimi ma mutum ne mara ƙarfi, yaro ne a wani shagon gyaran motoci. To wata rana tsautsayi ya sa aka sace tayar mota bayan ya kwance. Dalilin tayar ya yi zaman kurkuku, da ya fito ya zama ɗan dako a kasuwa, kuma domin ya yi aikin dako da kyau ya faɗa shan ƙwayoyin ajigarau. Daga baya ya dawo aiki a ƙarƙashin Suweto, suka zama masu sana'a biyu, gyaran babura da sai da kayan maye a ɓoye.
Duk da ba wasu jan wuya ba ne a harkar. Sai ni da tarihin shan ƙwaya ta zai fara daga ranar yau, yadda zan zama a harkar kuma lokaci ne kaɗai zai nuna. Duk da raina na raya min in dai zan sha barasa to ni ta dubu zan sha. Saboda haka na ci gaba da kallon dukkan kayan da kowannensu ya zubo min kalar wanda ya fi ƙauri. Suweto kayan hayaƙi, Aljan farcen hoda da kwalbar waye, Kabiru tarin ƙwayoyi kala-kala sun kai 5, a ƙirge kuma sun fi 100, yayin da Narimi ya kawo min madara da nonon giwa tare da sholi. Kamar kuma wasu malaman kirki, kowannensu ya shiga min huɗubar alfanun abin da ya kawo min, yayin da ni kuma na ci gaba da kallon kayayyakin cikin sauraron wasu iface-iface daga kwanyata masu ƙarfafa min gwiwa da masu tankwaɓe min. Ɓangaren ƙarfafa min na tare da su Kabiru, mai tankwaɓe min kuma na tare da su Inna da Asama'u. Ni na tsaya a tsakiya a matsayin mara zaɓi. A ƙarshe dai na ba ɓangaren su Inna kunya tare da hujjata ta cewa yanzu in na bata duniya, in na biyo wa nasu zaɓin ba kowa zan farantawa ba face Asama'u, wadda ko kusa ko alama in na faranta mata ni da kaina ba zan yafe wa kaina ba. Ina ƙoƙarin nuna ni jan wuya ne na karaɗe su da ido na ce duk zan sha. Na daƙumi ƙwayoyin wajen Kabiru suna tambaya ta adadin da zan sha, da na ƙi amsa musu kawai su suka hau taya ni ɓari. Na karɓi kimanin 50 na watsa a baki na hautauna ina faman muzurai, su kuma suna ta faman yi min ihu. Cikin mintuna ƙalilan na gama da su, sannan aka bani sigari na fara busawa. Zuƙa farko na fara tari tamkar zan zarce, amma dole haka na ci gaba da gwadawa har zuwa zuƙa ta ƙarshe da bata zame min matsala ba. Abu na gaba da muka yi shine muka miƙe muka hau zaga gari ana ziyara abokan harka da labarin abin da na sha. Wasu na jinjina min jarumtar iya ɗaukar caji a karon farko, don wani ko kwatar ƙwayar da na sha in ya sha sai dai a ɗauki gawarsa ko kuma ya miƙe a matsayin taɓaɓɓe. An ba mu labarin wani da ya yi irin wannan shan shekaru sama da 5 a baya. Tun daga wannan lokacin ya kamu da ciwo mai kama da na farfadiya, lokaci bayan lokaci kuma ciwon yana tashi. Wani da ya sha sai gawarsa aka ɗauka, wasu kuma na ganin cewa zan miƙe. Akwai waɗanda suka yi fiye da ni kuma gashi nan suna damawa har gobe. Ko kaɗan wannan faɗe-faɗen gaban da ake neman a yi min bai shalle ni yadda suke tsammani ba. In ma ya taɓa ni ba zai wuce jin haushin cewa kafin na sha ai babu wanda ya karanto min cuta a abin da nake shirin yi ba, sai bayan da na sha za a dinga kwanto min jahannamomi iri-iri. To dai har zuwa kwana guda babu abin da ya faru da ni face kaina da ya min nauyi gingirin, haka zalika kirjina yana min zafi. Sai a ran kwana na biyu tun daga kwanciyar bacci sai na tafi hutun wucin gadi. Ni ban mutu ba amma ban san inda kaina yake ba. Sai bayan na farka ne sannan aka sanar da ni cewa kwanaki na 11 ina bacci. Sai a cikin baccin ne abokai ke ɗaga ni su yi min ɗuran farau-farau da ruwan shayi, kuma don tsaba shedanci ma a farau-farau ɗin ma sai an gauraya min da haɗin ƙwayoyi. Bayan farkowa ta na samu labarin cewa tawagar abokan karatu na a tsohuwar rayuwata sun zo ganina kuma sun yi baƙin cikin halin da suka tsince ni. Wasu sun ci gaba da zuwa duba ni, wasu kuma ba su sake dawowa ba. Sannan Asama'u ma na daga cikin masu zuwa jigilar ganina, sannan ta nemi a kai na asibiti amma su Suweto suka hana ta. Bayan samun waɗannan labaran sai na fara shawara da zuciyata, shin zan ci gaba da cire ƙafa don ci gaba da tafiya a cikin duniyar shaye-shaye ko kuma ribar zan yi na dawo baya? In na zarce me zan tarar? Idan kuma na dawo baya zan sabunta rayuwar baya ne ko ta riga ta shuɗe? Kai, wannan lissafin ma kamar yana neman mayar da ni wani majanuni.
Ni kuma bana son haka. Sai dai kafin wannan gugguɓin haukar farkon ya ɓace min, don a wani yammaci a cikin makon ina kwance a ɗaki ne kaɗai saboda Kabiru ya tafi yawonsa. Kaɗaici ya bani damar tunani da jin zafin yadda rayuwa ta kuɓuce min. Ni kaɗai na dinga jin zuciyata na neman kamawa da wuta. Ana cikin haka kanwar Kabiru mai suna Jamila mai kimanin shekaru 11 ta sallama ta shigo ɗakin ɗauke da kaskon turaren wuta ta dire. Dama haka take yi safe da yamma tun da Kabiru ya faɗa duniyar shaye-shaye ya zama wata amarya mai kunna turaren wuta a koyaushe, wai duk ashirinsa na ɓatar da hankalin iyayensa kan abin da yake aiwatarwa. To bayan fitar Jamila sai na ji haushina ya ƙaru. Ina gumbuza turaren wuta a cikin wuta, ina rusa ashar, wanda kai tsaye ba na son na ce mahaifiyar su Kabiru na zaga, amma tsakani da Allah ita ta cancanci zagin. Ta faye mugun sakaci. Duk da mahaifinsa ya fita, duk da shi ba wani mazauni ba ne, hasali ma mu kanmu muna riga shi dawowa duk yawon darenmu, amma a matsayinta na mace mahaifiya, a ita ya kamata ta sa ido akan tarbiyyar 'ya'yanta. Bata taɓa damuwa da zargin dalilin kunna turaren wutar Kabiru ba, ko kuma cikin tsaminsa ya baza turare. Bata taɓa tsawon kar ya yi dare a waje ba. Bata taɓa damuwa da wunin da yake yi yana bacci ba. Bata taɓa damuwa da tara abokai barkatai da yake yi ba. Abin takaici ma, kalli wani mugun ganganci, wai ɗakin mashaya ta tura budurwar 'yarta wadda ko Kabirun ne kaɗai a ɗakin bai kamata ta turo ta ba, amma ita babu ruwanta, sai ka ce wata mahaukaciya. Wannan takaicin ya sabbaba min jin kewartawa mahaifiyar mai matuƙar saka ido akan al'amuran rayuwar 'ya'yanta, wadda ko 10 na dare na yi a waje sai ta nemi ba'asi, bare ta ga ɗabi'una sun canja haka. Kai a shaƙuwarta da nima san ba zan sami wannan damar ba. Wannan tunani ya sabbaba min jin ciwon dukkan mutanen da suka yi min sanadinta. Nan da nan sai ga Alhaji Nuraini ya faɗo cikin zuciyata. Da na ci gaba da tunawa sai na ji huɗu ba zuwa in karta masa rashin mutunci. Sai dai babu ƙwarin gwiwa. Kawai sai na buga wa Kabiru waya na sanar masa. Ce, ka san me za ka yi? In ji Kabiru. A'a, na faɗa cikin tafasar zuciya. A ƙarƙashin katifa akwai abin shaƙa, ka ja biyu ka je kawai. Ban tsaya wata wata ba, na bi shawararsa, na janyo abin da ya faɗa min, na yi masa shaƙa 5, sannan na bashi a bakina kamar yadda na ga suna yi. Na shirya ko ɗakin ban rufe ba, na kama hanyar zuwa tsohon layin da na rayu da farin ciki, kuma tsohon layin da na rasa farin ciki a cikinsa. Cikin ƙarfin gwiwa na isa unguwar. Duk wanda ya sani sai da na dinga ganin yana canza mun kallo, wasu kuma su kau da kai ko su ƙara sauri. Da ƙyar an sukan tsaya a gaisa. Duk da haka gaskiya ba zan iya ɗorar da abin da ya faru da ni ba ko ya faru da mutanen da na mu'amalanta a wannan ranar ba. Na yarda da su Kabiru wannan abin caji yake sawa sosai. Na san lokacin da aka yi min sallama da Alhaji Nureni ya fito da fara'arsa, muka gaisa, ya yi min jaji ya kuma yi min jirwayen nasihar halin da ya gani. Na dai zuba masa na mujiya ina ta neman gaɓar karyawa, sai ko ya zo da ita. Akwai kayanka da muka ɗan tattare, na ba da wani ƙaramin ɗaki a nan cikin gidan an adana maka su. Na karkace baki da shaƙaƙƙiyar murya na ce, eh, su na biyo baya ai, kuɗin nan na cikin banki su za a bani. Wani kuɗin cikin banki? Ya tambaya cikin zargi. Na sake amsawa cikin gadara da rashin kunya. A ɗakin innata akwai wani bankin katako da muke tari ni da ita. Mun tara kuɗi masu tarin yawa. Ranar muka ƙirga su na mayar da makulli na rufe. Su kawai ma za ka ban. Duk sauran tarkacen ka riƙe. Ni yanzu ba gida ne da ni ba, me zan yi da shirgi?
Wasa-wasa muka fara hargitsa unguwa, jiri na jana, amma ban fasa sheƙa tujara ba da ɗiba albarka ba, wadda ban gane ƙarshen ta ba, don hankali na ya bar jikina. Ban tashi farkawa ba sai goshin asuba na ganni cikin wani ɗaki wanda bai min wahala gane cewa a cikin sel nake na ofishin 'yan sanda ba. Wajen ba baƙona ba ne, don takansa ne ƙaddarar zama na tantiri ta fara min gwaji. Nan fa na fara ƙoƙarin cilla zuciyata baya don ta tuno min abin da ya faru har na sake dawowa nan, amma hakan ya gagara. Na tuno dai kawai na je wajen Nureni neman haƙƙina wanda bariki ya zana mun. To ko Nasir ne ya dawo duniya yanzu ya sake nemo min muhalli a nan? Ni yanzu na ji daɗin duniya, ba na ƙaunar irin wannan rayuwar ta zaman sarƙa. Saboda haka na dinga ta ƙarƙarewa, ina rusa ihu, ina neman ba'asin a zo a faɗa min abin da na yi aka kawo ni nan. Ina haɗawa da cika bakin lalle in ba a zo an sake ni ba zan banka wa ofishin wuta. Amma a banza, babu wanda ya zo ya bi ta kaina. Dole don kaina na gaji na yi shiru cikin jiran tsammani. Sai da gari ya waye haske sosai, don ba zan iya kiyasin lokaci ba, sannan wani gabjejen ɗan sanda ya zo ya buɗe ni, yana mita cikin yimin kurari, "Kai tantiri ne ko? To za ka ci gidanku da gaske." Ina kallonsa cikin toshe hanci, don ya san lallai hamamin barasar da ke tasowa daga maƙogaransa ya iso min. Na ce masa, "Ai ni ba ni da uba." Na ga haushi sosai a fuskarsa, kamar ma zai kife ni da mari. Ya ce, "Eh, na tuna, kai ɗan iska ne kawai ko? Iska ai ya gare shi falkuwa a duniyan nan, kai ma ɗansa ne." Na rage kusancin da ke tsakaninmu ta hanyar janyewa baya ina kunkuni. "Kai, me ka ce? Yallaɓai, wai mene aka kawo ni nan?" Na basar da waccan magana. "Za ka sani, zo mu je." Yayi gaba yana ya fito ne. Muka fito, aka saka yana a bayan kanta, yayin da na shiga baza ido ina karewa mutanen da ke gaba kantar kallo. Kabiru ne tare da abokanmu uku sun yi tsab da su cikin manyan kaya tamkar wasu masu mutunci, sannan da 'yan sanda uku. Na shaida DPO don yana da mu'amalar da ba za a manta da shi ba, mutum ne mai kirki, mai nasiha, kuma mai ketatawa ga masu laifin da ba su da gata. Shi ya dinga saya min abinci a zuwan da na yi a dalilin Nasir. Bayan shi akwai yaransa biyu, ɗan giya da ɗaya da ban taɓa ganinsa ba sai yau. Ko zai yi kirki ko zai yi tsiya shi ya sani, lokaci ya nuna. Daga gefe zaune a kan benci kuma Alhaji Nuraini ne, wanda na gan shi wujiga-wujiga da raunuka a fuska, sun sha dressing da kuma ratayayyen targaɗaɗɗen hannu guda. Sai a lokacin na ma kwanyata ta fara shinshino min cewar tamkar fa na yi faɗa da Alhaji Nuraini a jiya ko? Sai dai ban gazgata sosai ba, don haka na tafi a tsammanin cewa kawai hatsari ne ya afku da shi. Daga bayan kanta na ɗaga murya na ce, "Alhaji, mota ce ta auna ka ne?" Sai na ga kowa na kallo na, yayin da Suweto ya ɗora hannu a leɓe yana yi min alamar na yi shiru. Ni kuma tamkar wani ɗiba hauka bana, kawai sai na sake fallewa. A taƙaice ma wai don Allah ranka ya daɗe, mene aka kawo ni nan? Karab na Rimi ya amsa, "Ciwonka ne ya tashi, ka je kai wa Alhaji aika aika gwani. Duk da dai laifinsa ne, inda ya ba da kuɗin ko ciwon ya motsa ai ba za ka je gidansa ba." Muka katse na Rimi a lokaci ɗaya ni da DPO. Ni na ce, "Wani irin ciwo na kuma?" DPO kuma ya ce, "Wani irin ciwo kuma? Kai, waye baka izinin magana?" DPO ya juyo ya tambaye ni. Ya ƙuri ranka ya daɗe. Dole na sa ido ana ta faman rubuce-rubuce da zantuttukan da na kasa gane makomarsu. Duk abin da suke faɗa daga ƙaryar da muka ƙirƙira sai abin da ban san da shi ba, amma dai na gane an ce ni ne da alhakin raunukan da ke jikin Alhaji Nureni.
Kuma na je neman ya biya ni kuɗin da na bari a cikin gidanmu ne, sannan su Kabiru sun zo da katin asibitin mahaukata, wai ina da matsalar ƙwaƙwalwa. Kuma jiyan nan na sha maganin da ya kamata a ce da daddare na sha shi, sannan na sha fiye da adadin da likita ya tsara mu. Wannan shine dalilin da ya sa tunanina ya kubce min har na yi aika-aikar da na yi. Sun kuma gabatar da takardu sosai tare da neman afuwa. A ƙarshe dai aka nemi jin ta bakina, ni ma sai na goya musu baya na nemi afuwar. Ban san me ya shiga zuciyar Alhaji Nuraini ya ladabtar da ita ba, sai gashi a tashin farko ya gazgata mu kuma ya yi min afuwar. Duk da wannan kirkin nasa bai hana Nura Aljan karkace kai ya ce da DPO, amma ranka ya daɗe, da Allah ka sa baki ya bashi kuɗinsa gudun sake afkuwar hakan a gaba. Ka san Allah ranka ya daɗe, ban san da wata magana kuɗi ba. Alhaji Nuraini ya tare shi cikin laya. DPO yana cewa kallon fuskata cikin nazari, sannan ya jefa min tambaya, kai gwani, kana da maƙudan kuɗi irin waɗannan ka bar mahaifiyarka ta mutu? Kar ka manta fa a nan wajen ka bani labarin halin da ka samu kanka a sanadiyar ciwon mahaifiyarka. Kai tsaye na amsa masa cikin yanayin tabbatarwa da dakewa. Na ce, in na ta gargaɗe ni da kada na taɓa kuɗin saboda gudun wulaƙancin da muke fuskanta daga gare shi, da ya matsa lalle sai mun tashi mun bar masa gidansa a cikin wannan sati. To ciko muke nema na kama hayar wani gidan. Wai shin yallaɓai, a doka ma ya kamata ya kwashe mana kaya ba tare da sa hannun hukuma ba, in ba kawai ya yi niyyar ya cuce ni ba? DPO ya kalli Alhaji Nuraini da alamar tambaya. Alhaji Nuraini ya sake cin laya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sharrin su ne ranka ya daɗe. Saka mun kawai zai yi da sharri. DPO ya juyo zai yi magana da ni, na ce na rantse da Allah ranka ya daɗe ba zan iya barin maganan nan ba, kawai ka tura mu kotu. Na marerece masa. Na faɗi hakan ne don na yi wa Alhaji Nuraini tsohon sanin gudun zuwa kotu, don ya taɓa bawa manyan yara hayar gida da bincike ya zo aka kama shi tamau da zargin yana cikin 'yan tawaye. Ya sha ɗaurin shekara a gidan wakafi cikin ukuba mai tsanani da zaton hukuncin kisa, da ƙyar ya samu kuɓuta, amma ya gamu da tambari da ɓacin suna a kotu. To tun daga nan ko hanyar kotu baya ƙaunar bi, sai ma ka cuce shi ta dalilinta. Don haka ni ma na san kafa, sai gashi kuwa na yi nasara. Ya ce ba komai, zan biya kuɗin, amma ban yafe ba duniya da lahira. Ya faɗa cikin tsananin gumi da jimami. Ko kaɗan sai na ji zuciyata bata damu da Allah ya isarsa ba. Alhalin da ni nake sakin haƙi ko da ni ke da gaskiya in dai za a nuna min Allah. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa lallai duniya ba ta da tabbas. Fatan da mutum ya kamata yi bai wuce ko Allah zai ƙwace masa komai to kar ya ƙwace masa kalmar shahada ba. To bayan shawarwari da zube sharuɗa aka yi min tsakani da Alhaji Nuraini, ya je ya kawo min kuɗi da mota ɗauke da ragowar kayana da suka adana, aka raba mu da juna. Duk da DPO ya yi iyakar ƙoƙarinsa na mu gaisa kar mu ƙullaci juna, amma Alhaji Nuraini ya ƙi hakan, kamar yadda ni ma na ƙi cikin tawa zuciyar wadda ta ƙudurin niyyar in dai ta sami dama sai ta sake cutarsa. To, muka dawo gida aka zube kaya a wani tsohon ɗaki a cikin gidan su Kabiru. Abokai na ta murna kuɗin da aka samu, yayin da ni na kasa shiga cikin wannan murnar dalilin ganin kayayyakin inna waɗanda suka tuna min da zafin ciwon rasa ta da na yi. Sai a wani lokacin na fara jin nadamar halin shaye-shayen da nake neman jefa kaina. Naga kamar ban yi wa tarbiyya ta adalci ba, don haka na fara wasu wasin nazarce ko kuma na ajiye. Kafin na zaɓi abin da zan zarta, tuni waɗanda suka riga suka zaɓa wa kansu sun cinye kuɗin da na damfare wa Alhaji Nuraini, ba su bar min ko sisi ba, wato su suweto. To, na kwashe sama da sati ban yanke shawara abin yi ba, amma daga wannan lokacin ba gaira babu dalili sai lalurai suka sako ni a gaba. Yau ciwon kai mai tsanani, gobe ciwon ƙirji, jibi ciwon ciki, Gata ciwon haƙori, kai cututtuka dai barkatai da a da ban ma taɓa yi ba. Sannan ga jiri da yake yawan damuna. Sai zamana lafiya ta yi matuƙar min ƙaranci, sam sam azancin zuwa asibiti bai zo min ba. Don haka na ci gaba da neman magungunan da za su kwantar min da waɗannan cututtukan a ƙashin kaina. Amma in na sha maganin wannan ciwon, gobe da wancan ciwon zan tashi. Wata rana da hantsi a karo na biyu sai Kabiru ya ce min, ka ƙi cin biri ne fa kana cin dilagwani. Ka ƙi shan kayan caji kai tsaye don gudun karya doka. Wannan shan magungunan ma ba tare da izinin likita ba duk saba dokan ne, kuma shi ma nau'i ne na shaye-shaye. Na tare shi a fusace, haka na ce maka ba na son karya doka? Ta ci gidansu dokar. Yana dariya ce, ni ma abin da na gani kenan ai, amma ka san matsalarka? Na girgiza kai. Da ka daure ka zarce duk za ka rabu da waɗannan matsalolin. Na share tanka shi saboda tsakani da Allah ko tuna yanayi na bayan shan ƙwayoyin ba na son yi. Yanayin ba mai daɗin tunawa ba ne sam, bare bayar da labari, ballantana kuma na sake shigarsa. Amma dai yau da gobe, dalilin magance matsalolin da na fuskanta a dalilin shan ƙwayar, sai da suka mayar da ni cikakken ɗan caji. Wato in ji ciwon jiki nakan sha ƙwayoyin a jigarau matsakaicin awo, su yi min aikin ciwon jikin ya tafi. Gobe in na sake ji na sha matsakaicin awon, sai su ƙi min aiki, dole sai na ƙara awo. Daga haka har na kai ga sai ƙwayoyi 10 ke iya riƙe na a rana, amma sai ƙarfi ya yi min yawa na kasa bacci. Don haka nake neman maganin bacci. Shi ma dai irin waccan hanyar na bi ta shan matsakaicin awo ina ƙarawa, har na kai ga matakin da sai na sha kwalba guda kullum. Sannan idan dai ina zaune garau, to na dinga fama da tunani mara daɗi kenan, tuna wancan tuna wancan, sai na dinga jin tamkar zan haɗe zuciya na mutu. Maganin wannan kuma aljan ke kawo min kwalba ko hoda na shaƙa, nan take sai na ji bani da sauran wani baƙin ciki a duniya. Sai bayan awa 4 ko 5 sannan zan sake komawa a halina na baya. A zatona wannan kawai magance matsalar da nake ciki ce, ba wai shaye-shaye ba. Ashe tuni labari ya kai inda ya kai, ni ƙwallon tantiri ne a harkar ɗaga kwalba da shan ƙwayoyi. Kayan hayaƙi ne kawai ban ƙware a kai ba, ban ma sake gwada su ba tun da na sha uban tari da ciwon ƙirji. Ban gane hakan ba sai da na fara tsantar sababbin canji a cikin halayyata. Na dawo mai zaman shiru a wasu lokutan, wasu lokutan kuma mai ɗan karen surutu, mai ma'ana da mara ma'ana. Sannan na zama mai ɗan banzan zafin rai. Da abun faɗa da wanda ba na faɗa ba duk sai an tsince ni ana faɗa da ni. Kai a wasu lokutan ma ni a daidai nake yin magana fa da mutane, amma su sai su ce ina ɗaga musu murya da mazurai. Abu ɗaya ne ban a rana ya fa ba, wato yawo da wuƙa a ƙugu. Shi ma bisa shawarar Kabiru ce da ya ce zafin kaina ya fi na kowa yawa, in an banne da ita za a gaɓanna. To haka dai da daɗi babu daɗi rayuwa ta ci gaba da cakuɗa min, sababbin abubuwa suka yi ta shigo min, ibada ta dinga min nisa. Tun ina haɗa sallar yini guda na yi a lokaci guda, har ta zame min sai lokacin da na samu sukuni nake yi, bare ma a kai batun azumin nafila, wanda dama can ni ba gwanin azumi ba ne, sai in inna ta matsa min da maɗauka tare sannan nake yi. Kullum bukatun kuɗi na daɗa ƙaruwa gare ni da ƙoƙarin son samun su ko ta wace irin hanya da son wanzuwa a duniya ta. Na fara da buɗe ɗan kes a nan kan layin shiga unguwanmu. Yau na yi gyaran rediyo, gobe kuma a sake fenti ya zama na gyaran fitila, jibi na koma mai gyaran janareto. Ba jimawa na fara rikici da mutane. In na karɓi kuɗi to gyaran su ya sha ruwa kenan, sai dai su gaji su ɗauke kayansu ko ma wani a cikin abokai ya sace. Da abun ya kai gargara, nima da kaina injin janareto uku na sayar na canye kuɗin, aka kai ni bayan kanta.
Suka biru suka yo beli na, aka zauna aka sasanta tsakanin mu ni da mai kayan ta hanyar cewa na dinga biya a hankali a hankali. Shi ma ɗin daga ƙarshe sai gajiya aka yi aka bani. Da ƙarshe dole wannan sana'a ta gyaran janareto ta tashi, na koma ɗan buga-buga na wani lokaci. Yau ni ne wajen su Suweto, gobe ne ne gidan wankin mota. Na sace batirin mota aka bar oga da biya ne kuma ya sallame ni. Jibi ka ganni da babur ɗin a daidaita sahun mai tsautsayi. Gata a ganni a wajen arƙalla cinikin fili tare da jiran la'ada, wataran kuma aikin gini. Kai, arƙalla duniyan nan babu wadda ban yi ba, ko dai rigima ta raba ni da wajen ko kuma ɓanna. Don ƙwaya ba ta jiran kuɗin halak, in dai ka fara ko na waye ya zo hannunka